Salamu alaikum. Ina so na yi amfani da wannan kafa domin na miƙa saƙon ta'aziyya ta gurin tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, bisa rasuwa na mahaifiyarsa da ta yi da wasu 'yan uwansa. Ina so in ƙara jaddada kalamaina da na yi a baya bayan yi masa ta'aziyya da shi da iyalansa da 'ya'yansa da masoyansa gaba ɗaya na duniya. Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama. Kalamaina da zan ƙara jaddadawa shine, kamar yadda aka kama Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i aka ɗaure shi, ya yi azumi a ɗaure, wasu da yawa daga cikin uwansa suka mutu, bai samu zuwa ta'aziyyarsu ba, mahaifiyarsa Allah ya mata cikawa, duka yana ɗaure. Ina so na jaddada wannan kalma, insha Allah Malam Nasiru Ahmad El Rufai sai ya zama shugaban ƙasar Najeriya. In Allah ya yarda, Malam Ahmad Nasiru El Rufai sai ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Ko da mai so yana so, ko da mai ƙi yana ƙi. Saboda na sha faɗa, mun kirayi gwamnati akan cewa har shawara mun bayar cewa kama ɗan adawa yayin da zaɓe ya tunkaro ko al'amuran siyasa ya tunkaro yana ƙara masa farin jini, kuma shi ke zama mata kadangaren bakin tulu. Muka ba da shawara cewa a saki mutumin nan, in wani abu ne na tuhuma zai iya zuwa yana ci gaba da zuwa kotu ko wata hukuma da aka amince dinga zuwa domin kai report ko wani abu. Amma mutumin nan aka ɗaure shi har zuwa lokacin da mahaifiyar, wanda zafin abu ne ya wuce a ɗaure ka kana ɗaure baka san halin da mahaifiyarka ke ciki ba har sai da ta mutu sannan za a ce za a sake ka. Wannan irin abu ne wannan? Wani irin siyasa muke a Najeriya? Shin mutum ya kasance kenan bai da dama ya kalubalanci abokin adawansa? Wani irin tsarin siyasa ne na demokaradiyya muke playing a Najeriya? Gaskiyar magana, ya zama dole gwamnatin Najeriya ta tsaya ta duba ta kuma sake dokokinta da ka'idojinta na siyasa, saboda ɗan adawa dole ne fa sai an samu adawa, ya zama dole ne kawai. Haka kubucewan gwamnati dole fa sai ta ƙwace gwamnati ba, dole sai ta kubuce, saboda da wasu bata kubuce musu ba, ku na kai yanzu da ba za ku samu ba. Dole sai wani ya rasa wani ke nema, kuma dole sai an yi adawa. Kuma kun yi adawa mai zafi a gwamnatin baya. Saboda haka a wannan gwamnatin taku ya zama dole kuma sai an yi muku adawa, dole ne wannan. Saboda haka mai girma Malam Ahmad Nasiru El-Rufai, muna maka ta'aziyya, Allah ya ji kan mahaifiyanka da gafara. Sannan muna maka fata in Allah yarda sai ka mulki Najeriya, in Allah yarda. Muna nan muna maka wannan addu'a. Sannan manyan arewa, ina so in jawo hankalin, idan aka taɓa mutum ɗaya kai dariya kana ganin ka tsira, to ka sani da guda ɗayan nan za ta zo kanka. Za a taɓa na ɗaya, za a taɓa na biyu, baka san waye za a taɓa gobe ba. Sannan kai ma za ka yi mulkin nan za ka gama. Shin idan kama kamen nan za a yi ta yi, idan kai mulki ka gama, kai ma sai a kama ka kenan? So wannan ba siyasa bane, wannan ba siyasa bane. Ya zama dole a samu yan adawa, ya zama dole a samu masoyan gwamnati, ya zama dole a samu makiyanta. A yi abu mai ma'ana mana, a yi abu mai ma'ana mana. Sannan ka duba yadda aka yi, ni ban taɓa ganin convention mare daraja, mare daraja irin wannan ba. A ce gwamnoni ku taru guri ɗaya na gaba ɗaya Najeriya, kudu da arewa, wanda suke jam'iyya ɗaya ku taru, amma ka duba taron da aka yi, ka duba taron da aka yi, ba daraja ba kima. Saboda gwamnatin ba a ganin ta da kima da daraja. Me yasa? Saboda ba ta yi ma talakawa abin da ya kamata. Sannan duk wanda ya fito ya faɗi albarkacin bakin shi na a gyara, a bibiye shi, a nemi kama shi. Akan me? Dan kawai an ce gyara kayanka. A ka'idan fa mulki ana iya maka sharri, a maka kazafi, kuma ka yi haƙuri. Daidai ɗinka shi zai nuna cewa wannan abin da aka maka sharri ne, kazafi ne. Sannan masoyanka wanda kake tausata musu za su fito su kare ka, su ce ba haka bane, kai ba sai ka yi wani abu ba. Saboda haka abin da muke kira shine a yi adalci. Ana kashe mu a arewacin Najeriya, ilimi ana kashe mana shi a arewacin Najeriya, malamanmu ana gurɓatar da su, ana ƙara nutsar da su a cikin siyasa a arewacin Najeriya, matasanmu babu aikin ya arewacin Najeriya. Saboda haka muna kiran gwamnati in za ta gyara ta gyara da ɗan sauran lokaci ɗan kaɗan. Wannan shi ne.